Ana yi. Ga mawaƙa nan suna ce, ka rasa ma to me ake cewa, ba ma ka jin waƙar. To ko annabi za ka yaba da haka, to waye ma ya ji yaban? Ana ta kiɗa ana rawa, shi da ake so a nutsu a halarto da girmansa da darajarsa da ƙimarsa da matsayinsa, a ƙara sansa. To ana ta kaɗe kaɗe ana rai, ana tsalle, ana ihu, ana tuma, to me ake cewa kenan? Mai hankali ma ba zai tsaya a gurin ba, balle kuma a ce annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa na gode wa hukumar tace fina-finai da ta kafa wani kwamiti na tantance waƙoƙi. Na buga musu na ce na goyi bayan wannan kwamiti a zuba malamai, amma don ka a ce an yi son kai ko an yi son rai, a ɗebo ƙwararrun malamai daga Tijjaniya, a ɗebo ƙwararru daga Ƙadiriya, a ɗebo ƙwararru daga Izala da ma Salafiya, ko sannan a je jami'a a ɗebo ƙwararrun masana harshen Hausa da ƙwararrun masana irin furofesoshin nan da suka goge suka gogu, ko takkace sai sun ce tak ɗin nan Q ce kamar da ita kwa, saboda tsaba ƙwarewa. In kai Turanci ka aje suka fara ya gaggala takardar, ko kai Hausa ka aje suka fara cewa can baka kwana ba, can baka bar rata ba, can ka tsuke, can ka yi sama, can ka yi ƙasa. To irin waɗannan za a ɗebo, dama suna nan suna ta rigima da ASUU. To sai a zo a zuba su a wannan kwamitin. Sai a zo a zuba su a wannan kwamitin, a ce duk wanda ya waƙa ya zo gabanku ya karanta waƙar. Kai malam, ka auna waƙar nan tasa da Ƙur'ani, ka auna ta da hadisi, ka auna ta da aƙida, ka auna ta da imani, ka auna ta da girman wanda za a wa, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan lafazin ya kamata a gaya wa annabi shi? Wannan lafazin ya dace da matsayin annabi? Wannan kalmar ma in an gaya maka ita yabo ne? Yana zaune, ka zo ka karanta waƙarka ka bashi, su ce to wannan waƙa taka ta karya ƙa'idodi guda 77, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Sai ya gama mai tahalili da Ƙur'ani da hadisi ya gama, sai ya bawa kuma wanda ya ƙware a shafa, shi ma ya duba. Sai a ba ko masanin harshen Hausan da sarrafa ta, shi ma ya maka naƙadi. In ƙasidar ka ta sha, to sai su buga stamfi su ba hukuma cewa wannan waƙar ba ta saɓa wa shari'a ba, ko ba ta saɓa wa ladabi ba, ba ta saɓa wa zamantakewa ba, kuma an yi ta ta yi daidai. Sai a buga sitamfi, sai a baka waƙar ka, sai ka je ka yi. Sai mu ma sai mu siya mu dinga ji. Idan ko mutum ya waƙa a ciki ba ma shi da ilimin ma, bai san ma me zai gaya wa annabi na girmamawa ba, garin yabo sai ya je ya kwaɓa wani abin, ya cakuɗa, ya cuɗanya wani abin, ya faɗi wata kalmar da kwara masa mari ya kamata a yi ta yi, ba ma wai a saurare ta ba. Sai a ce masa to kai ilimin ka bai kai ba, abubuwan da ka faɗa ɗin nan an gode maka da kake son annabi haka shirya masa waƙa, an gode, an gode. Inda ɗan wani abu a bashi, amma ce kasida ka a aje ta. Yawwa, tunda yayi ƙoƙari, ko soyayya ce, masoyi ko ba a kushe shi. Sai a ce an gode da wannan kasida ta ƙauna da biyayya da son annabi sallallahu alaihi wasallama, amma kasida ka a mizanin shari'a da mizanin harshe da mizanin ladabi bata cika kowane sharaɗi ba, don haka mun sa ta a cikin ɗakin ajiya. Kai kuma ga ɗan wani abu, ka je ka ci abinci, ka je ka ƙara neman ilimi tukunna. In kana son ka yabi annabi, ka je ka samu wanda suka san annabin, ka ce ina son in yabi halayensa, a gaya min halayensa. Ina so in yabi kyawun sifarsa da kyawun halittarsa, a gaya min ya kyawun halinsa da kyawun sifarsa yake. Sai a gaya maka, sai ka je ka tsaro ƙasida kakan wannan. Allah ya baka fasaha, ya baka basira, amma baka da ilimin me ya kamata ka ce. To sai a gyara maka wannan. To wannan zai rage mana a dinga sakin kasidu. Yanzu kaga an ce a tace fim, fim ma abin banza an ce a tace shi, balle kasidar da za a faɗi Allah ko manzansa, a ce a batta kowa ya faɗa wa Allah da manzansa abin da ya ga dama. Ai kun ga ba a wa Allah da manzansa adalci ba. In har za a tace fim, ya kamata a tace kasidun da ake jingina wa Allah da manzansa, a yi su da ilimi, a yi su da basira. Har ma za a iya cewa to wannan kwamiti ma ya sa gasa, gasa na fasaha. Muna son a zo a yabi amana da gaskiya da cika alkawari, ko A yi kasida akan wannan, ko kuma muna son a waƙe mana siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga tsakiyar kansa har zuwa ƙarƙashin ƙafarsa sallallahu alaihi wasallama. Ka je ka karanto yaya aka siffanta wushirya annabi, ya aka siffanta idon manzon Allah da giran manzon Allah da ƙwayar idon manzon Allah da kansa da fuskarsa da wuyansa, duk wani abu da kashina na manzon Allah ba wanda ya ɓace, duk yana na a cikin hadisi, sai dai kawai baka sani ba. Yadda yake tafiya, yadda yake zama, yadda yake murmushi sallallahu alaihi wasallama. Hatta gemanyan annabi sallallahu alaihi wasallama sai da aka kirkira furfura guda nawa ce. To kaga ai wanda zai kasida an hutar da shi, kawai zai je ya tambayi masana ne suka ba shi, kuma sai ya zuba wannan abun a waƙe, shikenan sai ya kawo a ce eh lalle kasida ka ta ilimi ce, ta basira ce, ta hikima ce, kuma wannan an jita za a ƙara san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙaunarsa da ƙarabinsa, da aka je kaka ci gaba da rera ta, hukuma ta amince ma. To amma da an ji taɓargaza a ciki sai a ce in kuma taɓargaza kaɗan ce a ciccire gurin taɓargaza a baka ka gyaro ka kawo a maka sitamfi. Wallahi da an yi haka za a rage wata ɓarnar da yawa. Kuma na goyi baya wannan tsari da ita hukuma tace fina-finai ta ɗauko, muna goyon.